Yau darasi na uku kenan ko a ranar 14 ga watan uku shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Mi tambayoyin suke ce, Alaramma?
Mai tambaya na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, da fatan an sha ruwa lafiya."
Na'am.
Ya ce mutum ne suka je ɗauka amarya, ana irin wasannin nan da mota.
Na'am.
To sai aka samu jarabta, ya shiga cikin jama'a ya banki akalla kamar mutum huɗu kuma suka mutu.
Na'am.
Ya ce to azumin mutum ɗaya zai yi koko dai?
To wannan kusan amsa ce da kusan duk shekara mukan ansa ta, cewa idan aka samu kuskure mutum ya yi kisa, kisan nan kuma ya zama fiye da ɗaya, to wajibi ne akwai kafara a kan shi. Amma yaya ake yin kafara? Ba za ka ce dukkan adadin mutanen da ka kashe sai ka yi kafara kowane mutum ɗaya ba. Akwai wanda zai samu jarabta ma ya kashe mutane sama da 50. Na taɓa gaya muku na ga wanda ya kashe kusan 50 ɗin. Hanyar ta kai a kasuwar Kacako ba, wanda ya mota ce tanka kawai ya kwalota, kawai sai dai ya ga kasuwa gaban shi. Yana ɗage kan sai kan ya rabu da uwar jikin, tankan ita kuma ta wuce. Kawai ta bi wannan cikin kasuwai. Akwai wasu masu harkokin ƙasar da na sani dukkan wuraren sai dai aka canza wasu. Duk wanda ya tari gaban shi, to dama ba kan ma'ai, balle direba, kan mota babu shi, balle direban, balle ai magana burki ko wani abu. Kawai tankin ne kawai zallan shi, shi ya tunkari kasuwai. Saboda haka da Allah ya ce maka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai azama mutum sai gurgudun abin da yake iya yi. Saboda kan aka ce yanzu dukkan mutane 50 ɗin nan kowanne sai ya mashi azumi na wata 2, zai kusan karar da rayuwar shi kenan. Saboda haka idan mutum zai azumi ya yi kisa fiye da ɗaya, to zai yi azumi ne wato azumi 60. To akwai abin da ya kamata ka tambaya, ka ce to kuma magana a kafa abin da za a ba da fa idan akwai kuɗin da za a biya na me, na diya. To shi kuma in ka ce mutum ɗaya ne, to wa za a ba diya, wa za a hana diya? Ya kamata ka tambayi wannan, tunda zai zama waɗannan mutane mabambanta ne, kowane da gidansu. Shi yasa a yi diye da aka yi magana, Allah bai zo ya yanke maka ya ce adadin diyar rai farashin shi kaza ne ba. Malamai dai suka zanna suka yi tsare-tsaren su suka ce raƙumi 100 ne diyar rai, kuma raƙumi 100 suka ware suka ce ɗan shekara kaza guda kaza, ‘yan shekara kaza guda kaza, ‘yan shekara kaza, suka kammala 100 cif. To tambayar da zan yi maka yanzu, waɗanda suke yin kisa na kan kuskure ɗin, kana tsammanin duk wanda zai kashe rai kan kuskure yana da raƙumi 100? Ashe takalifi ne na wanda ka kashe. Allah da ya ce a ba da diya, dole ne alkali zai shigo ya za a yi ina takalifin wannan mutum da ka kashe. Dole ne kai za ka ɗauki takalifin shi. Saboda haka ba a ware aka ce adadi kaza ba ne. Saboda haka in mutane nawa ka kashe akwai takalifi, amma gwargwadon arzikinka abin da zai yiwu shi ake yi. Allah bai aza hukunci kan abin da bai yiwuwa. Yanzu da azumi aka ce a yi shi, in ya zama bai yiwuwa azumin ba gaya ma mahita ba. To cikin addinin musulunci ba wani abu kublalle wanda za a ce shi ba mahita cikin shi. Dama asalin addini ba a yaushe wadan ka wahala ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ba a sanya shi dan kunci ka rasa yadda zaka yi ba, ba dan haka ba ne. Shi yasa duk wani abu da aka matse sai a ce amma in yayi tsauri ga mahita. To yanzu da suka faɗi cewa raƙumi 100 ne ake ba da na diya, ba su faɗi mahita ba, cewa suka yi ƙa'ida kawai shi za a ba da, suka bar wuri suka ci gaba da wani magana. To da kamar wala ba su faɗi wata mahita ba, cewa suka yi raƙumi 100 ne kawai shi za a ba da, suka faɗi kalolin raƙumi suka wuce suka ci gaba da wani labarin. To yanzu za a samu wanda zai kisan kuskuren kuma bai da raƙumi 100, sai a yaya kenan tunda ba su faɗi mahita ba. To gaba.
Mai Mai tambaya na gaba ya ce, malam, idan mutum ya yi sallah da riga mai hoton mutum ko wani hoto dai a jikin rigai, an ce baya da sallah.
Wa ce?
Malamai.
Na farko dai babban abin da ake so a mai da hankali kan shi shine duk wani abu da zai ɗauki hankalinka kai mai sallah ko kuma ya ɗauki hankalin wani wanda za ku yi sallah tare da shi, ka kau da kai gabare shi. Ba an ce babu sallah ba ne, amma kana iya tafko hoton wani mutum kuma ga rubutu wanda duk wanda ya tsaya bayan ka zai sallah, ba sai yana so ba, inda ya yi karatu kawai sai dai ya ji bakin shi ya karanta wannan abin da ke rubuce. Ko ba a yi? Za ka zo sallah cikin masallaci ka miƙe ga wani gaban ka, kawai sai dai ka ji zuciyarka ka ce Bola Tinubu, saboda shi ne rubuce gaba ya rigai. To misali, ci cikin karatun sallah akwai Bola Tinubu? A ruku ake faɗin shi ko cikin sujjada ko tsayawar sallah? To amma in ka sa wannan abun sai ka sa mutane sun karanta wannan abun, ko ba ka ba ne? Ko sai ka je tsakiyar Fatiha ka ga an rubuta Ronaldo, ko ba yi? To kenan abin da za mu jawo hankali, duk wani abu da zai ɗauki hankali, zai ɗauki hankalinka kai mai sallah ko wani wanda zai sallah tare da kai, ka kau da kai gabare shi. Ai dama duk wanda kaga ya sanyo ma irin wannan abin, zaka ga ba wani cikakken mutunci gare ba, dan da wuya kaga liman ya sanyo ta ai. Ko liman na sa ta? Zaka samu kawai da wani tsararren matashi ne yayin wani mugun aski ya sanyo irin wannan rigai. Yawanci duk wanda za gani ba wai kamili ba ne cikakke. To saboda haka muna jawo hankali, ba an ce ma wai in mutum ya sanyo irin wannan rigai bai da sallah ba, a'a, amma ka kiyaye ka mutunta sallah. Tozarta sallah din ka kawo wani abu da zai ɗauki hankalin mutane, Allah ce mutanen ƙwarai ba su yin wannan. Fa khalafa min ba'dihim khalf.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Allah ce bayan mutanen ƙwarai sun wuce, fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu wasu al'umma suka maye gurbin su, adaa'u salata, suna tozarta sallah. Kenan ba a son musulmi na kirki a ce zai tozarta sallah. Saboda ka ita sallah tana da daraja, tana da kima. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum
والذين هم عن اللغو معرضون.
Kenan duk wani abu na shagala ba a so sallah ta ka yadda kai sallah cikin wannan abu. Saboda haka a kiyaye a daina sawa, wannan shi yafi dacewa. Sannan kuma ka mutunta kanka a lokacin da zaka yi sallah. Misali sai ya zama kai kana da wata sana'a, sana'an nan kuma tana sa kai dukun dukun, ya kamata lokacin sallah ka mutunta kanka.
Gaskiya ne.
Ko da a ce sallah ta yau da kullum kana zowa ka gyara jiki, ka san baka yadda ka yi da najasa, amma mu ɗauka kamar ranar Juma'a da Allah ya ce fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. To ya kamata ran nan a matsayinka na mai sana'a mai irin wannan kayan datti, ko ba komai ka mutunta wannan rana ta Juma'a. A batta sauran raneku in dai zaka tsarkake jiki ka gyara ba komi. To amma kamar Juma'a da musamman Allah ce ku bar saye da sayarwa ku taho wurinta, kai kuma baka nake sai ka taho da wannan kayan sallah na Juma'a dukun dukun, ran Juma'a masu zaka sa. Ko mahauci ka taho gaje gaje ran Juma'a masu zaka sanya.
Tashi neman aure ba.
Kuma na tabbata in budurwarka ta ce to ka zo bayan isha'i, da su zaka ja'iri. Wala mutumin naka baka gane shi, baka gane shi, ka ce wai shine ka haɗu da shi gareji ɗin nan, wala baka gane shi.
Ya gudu kawai.
Ganin shi zaka yi bayo ya goge ko ina. Ka rantse da Allah bai san su fana lamba 7 ba. Kuma da ka ce mai 14 13 ya santa. To kenan akwai buƙatar irin Juma'a ya kamata sai ku mutunto kanku ku gyara wannan abun. Kai ka san ka mutunta sallah kai da kanka ma. Akwai ma'aikata gwamnati da ke burge ni, za ka ga kamar irin ma'aikatan banki da sauran ma'aikata na wurare, ko da aikinsu yanayin shi kwad da laktayin ake sawa. To mutanenmu sai kaga duk ranar Juma'a dama in ka je ma'aikatai sai kaga kowa da safe ya fito da riga mai kyau wadda ta rufe mashi ko ina, in babbar riga ce, in tazarce ce, in hula, ya yi shiga ta mutunci. Kawai a jikinsu za ka gane yau Juma'a.
Haka ne.
To akwai buƙatar kai ma duk irin sana'ar da kake yi ka mutunta wannan ranar, tunda Allah mai girma ɗaukaka ya ware ta, ya kira ta, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillah. Sai aka ce wazarul bai'a, waccan harkar sana'a Allah ya ce ku aje ta ku tai sallah. To ai yanzu misali da ka taho dukun dukun ka nuna cikin redin wannan sana'a kake baka barta ba, amma ana buƙatar ko shago gare ka Allah ya ce ku aje wannan sana'a ku yi sallah tukunna. Ina fata an gane. Ta yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, na ji ka yi wani karatu kare abincin arna.
Arne. Bari a mai gyara. Kare abincin arne. Eh, mun yi wannan karatun, ya akai?
Ya ce to sayar da karen shi ma zai zama laifi ko dai?
A'a, wannan kuma ba sharaɗi ba ne, ku saurara. Ba ya nuna in abu ba a cin shi ba to kuma babu. Yanzu zan tambaye ka, shi jaki ana cin shi?
Ba a ci.
Doki ana cin shi?
A'a.
Amma da doki da jaki idan mutum ka tabbatar sai da mai za ka ya ci, ko ya gaya maka sai da mai in ci, to kuma ba za ka sai da mashi ba. Amma in ya saya ya je yanke wannan ruwan shi, ba akwai dawa ba, ana tuwo da ita kuma ana giya. Amma in mutum ya ce sai daman dawa in yi giya, ba za ka sai da mashi ba. Amma in ya ce ban dawa tiya kaza, ba ka da damar tambayar shi ka ce in ji dai ba giya za ka yi ba. Saboda haka kare ma za ka saida, amma ba magana in mutum ya ce ma ci zan ka saida mashi, amma kuma zai saya, ba ruwanka da ka tambaye. Ga Ashabul Kahfi da karensu. Wala bisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wa zadadu tis'a. Sai aka ce wa kalbuhum basidun.
Wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasid.
Aka ce Ashabul Kahfi da suka ce wa kalbuhum basidun, ga karensu, to sato shi suka yi. Saboda haka magana mutum ya ce sai daman in ci, ko ka san ci zai ka saida mashi, wannan shine bata taso ba. Amma kare za ka iya mutum ya saya ko ka saida mashi, wannan babu wani laifi, don abu ne na amfani. Ana sayan kare a je a yi farauta da shi, ko ka je ya maka gadin gida. Saboda haka babu illa a ciki, amma cin shi ne haramu. Kare abincin arne. To ya aka yi karatu? Tambayar gaba ta ce me?
Mai tambaya na gaba, wannan mai yankan farci ne, ce malam, ba laifi idan mace ta kira shi yanke mata farci, zai iya?
Wato kakan bambance yatsan namiji da yatsan mace kenan. Yana gane a gaskiya. To na farko ka yi hattara, tambayar kanta da kai akwai shakku a cikinta, ka fargar da kowa. Saboda haka kenan a cikin sana'o'i akwai wanda sai mutum ya yi taka tsantsan, sai ya yi kaffa kaffa. Na farko kai ka san akwai rishin tsarki, mace ta zo ta zanna kawai ta miƙa ma yatsunta, ka kama yatsotsinta kana mulmulawa. Ko ba na ga suna shaye-shaye da mulmule-mulmule ka in za a yi da na ƙafa. Ni na san ko macen da za ta gama yankan barce ta kira shi ba mai kamun kai bace. Ai dukkan muna da iyali, muna da gidaje. In an yanke maka farce ba ana ma yankan farce a gari ba, to kana kira mai yankan farce ka ce mu je mu shiga gida za ka yanke ma kuma iyali. Saboda haka na farko a yi hattara a kuma kiyaye, saboda hatta macen ta yi ado mutum ya zo ya kalli adonta sai da aka ware waɗanda za su ga adonta. To ba a kai ga taɓa yatsa ba fa, ko shafa mashi mai, ko mulmula shi, dan wallahi tallahi suna mulmula, ni dai na gani. Duk wanda ke ba da yatsa ana mai yanka farce, wallahi san masu dan mulmula ma kashi biyu ce, akwai wanda za a shafa ruwa, akwai wanda za a shafa mai. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? To in son samu ne, to su mata ba za su yanke ma junansu ba, bai fi kwanciyar hankali da natsuwa ba. Ni ina ba da shawara dai su yanke ma kansu, amma gaskiya zai yi wahala mace mai kamun kai dai kawai ta kira tana gidan miji ta ce ku kira ma mai yankan barci.
Tana yi. Dan akwai wanda ya yi wata tambaya wani lokaci, ya ce to malam, a nan ne shi ma muna tafsiri, ya ce to kamar mu da ke yankan farce muna iya yi mata lokacin azumi. Na ce a a a a a. Ta yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce malam, ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya karanta Alkur'ani, to shi kurma ya zai yi?
Kuma akwai wata ƙofa da nake gani kafin zancen kurma. Abubuwan da Allah ya magana haramtawa a can baya duk yana magana kan baligai. Kamar misali a mata, ka san Allah ya rangwame kan tsofaffin mata, wal qawaidu minan nisa illati la yarjuna nikahan falaysa alaihinna junahun an yad'ana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin barrijatin bizina wa an yasta'fifna khairul lahunna. To idan mace ta riga ta zama tsohuwa ce ko kuma yarinya karama da bata kai munzali ba, wannan duk irin hukuncin da ake ɗaukan matakai kan waɗancan mata waɗanda suke da jini a jika, hukuncin ba iri ɗaya ba ne. Da haka kenan dan wata tsohuwa ta zo kan tare da kayan ke mata, wannan ba wani abu ba ne. Dama kai ma baka ma tuno wannan ba dan ita ma kai man tambaya ba, na sani tambayar kanta da kai man ba dan ita kai ba, haka kuma ba dan yarinya karama kai man ba. To shi kuma kurma da aka ce kurma me yayi? Karanta mu je.
Yana tambaya ne akan wajibcin karanta Alkur'ani ga dukkan musulmi, ya ce to shi kurma ya zai yi?
Eh, akwai makarantar kurame, su ma kurame ana karantar da su, makahi ma ana karantar da su. Akwai ƙur'ani yanzu haka da aka bamu a Kwanni, shi ƙur'anin na makaho ne, makaho shafawa zai yi, kamar yanzu yadda ka ji ana mana karanta nan, haka makaho zai shafa ɗin ya ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu iz tahussunahum, da wasalin da komai zai gane. Wani kalar rubutu ne aka yi shi, shi na makahi ne. Kuma ba wai irin wannan ne aka yi shi da kamuri wai dan ka shafa ka gane ka ce nan kaumin ruwa bace, a'a, dama shi an yi shi tsari ne na makahi. Saboda haka shi ma kurma da kake gani, ai kurma za ka ga akwai makarantar kurame da za ka ga suna yin wasiƙa, su suna da waya amma harkar rubutu suke yi, za ka rubuta mashi wasiƙa shi ma ya rubuto maka, da haka suke yin magana. Kenan tunda har zai iya karanta Hausa ya karanta Turanci ya kuma rubuta shi, ashe yana iya rubuta Ƙur'ani ya karanta Ƙur'ani. Ina fata an gane. Akwai tsari na koyar da yadda ake koyar da kurame, shi ma training ne mai zaman kanshi, saboda haka in ya je makarantar kurame za a karantar da shi. Ina fata an gane. To yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce malam, aya ta yi magana akan masu azumi, idan tafiya ta kama za a iya aji azumi. Ya ce to har yanzu ma wannan hukuncin akwai shi a wannan zamanin da abin haya ya yawaita?
E, shi hukuncin ba a cewa hukuncin ya tashi, sai dai hukuncin ana gama shi sai Allah ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumi shine mafi alkhairi a wurinku. Kenan shi aji azumi ba wani abun murna ba ne ko abun daɗi. Yadda ka san cin bashi haka yake, duk wanda kaga ya yo bashin kuɗi ya je ana yanka mashi nama ya zo aza kafa, mawakaci ne, saboda ai ya biya shi ne, ko ba haka ba? To da ka zo ka sha azumi kana wani doro, kai ka san bashi ka ci ai ka biya. Kenan da Allah ya gama magana cewa wa anta sumu khairul lakum, amma kuma wai dalilin akwai jirgi, akwai mota, akwai mashin, baka ce min wannan ayar sokakka ce ba ta aiki. Ina fata an gane. Saboda haka aye tana nan, ana aje azumi dalilin tahiya, amma ka yi azumin ya fi ka aje shi. Shine abin da aya ta ce, wa anta sumu khairul lakum. Yaya?
Mai tambaya na gaba shi yana son a fassara mashi zuyyina linnasi.
Ta karanta mun je.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين.
Bari a bashi harji to zai a gaban aya uku ne. Akwai wannan zuyina linnasi, akwai zuyina lillazina kafaru alhayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu, akwai za'amal ladzina kafaru allan yubasu, sun kare. To nan aka ce zuyina linnasi, an kawatawa mutane hubbu shahawati minan nisa'i, son sha'awowi na mata, wal banina da kuma 'ya'ya. Sai ne
والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة.
Ya ce wal qanadiril muqantarati, da kuma dukiya abun tarawa, shine al qanadir al muqantara, dukiya abun tarawa, Min zahabi wal fiddati, zinariya da azurfa, kamar yanzu a ce nerori da daloli da saifa saifa, dan adam yana da sha'awar wannan. Sai ya ce
والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Wal khailil musawwama, da dawaki masu alama, irin yanzu a ce mota, mashin, jirgin sama ko jirgi mai sauka angulu kwara ɗaya wanda zaka hau ka hole. Allah ce an ƙawata wa mutane son wannan. Wal an'ami, da kuma dabbobi na ni'ima, wal harsi, kuma da kayan gona. Sai Allah ce an ƙawata wa mutane son wannan abun.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Allah ce zalika, kaga wannan abubuwan da aka lissafa, dukkan su mata'ul hayatid duniya, jin daɗi ne na rayuwar duniya, amma
والله عنده حسن المآب.
Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'abi, a wurin Allah kyakkyawan makoma take. Bata kare ba fa.
قل أنبئكم بخير من ذلكم.
Allah ce kul, ka gaya masu, a unabbi'ukum bi khairin min zalikum, in ba ku labarin abun da yahi wannan abubuwan da aka lissafa, wanda ya fiye masu, wanda ya fi su zama alkhairi, yafi الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. A gaya muku abun da yafi wannan mine ne?
للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Allah ce lillazina taqaw, ga waɗanda suka ji tsoron Allah, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, jannatun, gidan bakwai, tajri min tahtiha al-anharu, suna da gidajen aljanna wanda ƙorami suke gudana a ƙarƙashi, wa azwajun mudahharatun, da mata tsarkaka. Kai, ga babban magana, wa ridwanun minallahi, ga yarda daga wurin Allah. A wani wuri aka ce wa ridwanun minallahi akbar. Allah ya ce ya yarda da kai, ya fi aljanna daɗi, saboda ai kana da garanti ɗin ka zo kenan. Allah ya ce ya yarda da kai, ya amince maka. Saboda haka wannan aya abin da ta ce kenan. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya ƙara mana nasara, ka ƙara mana kwanciya, to ka ƙara mana kwanciya hankali. Allah subhanahu wataala ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu, ka ƙara mana kuɗi ɗimbi tuli masu yawa masu albarka, mata masu kyau masu imani, manya-manyan gidaje, manya-manyan masallatai da makarantu, falla-fallan riguna, kamfata-kamfatan motoci, aljanna ɗiba farko. Huwallahu allazi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash shahada, huwa arrahmanur rahim. Huwallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir, lahu al-asma'ul husna, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, wa huwa al-azizul hakim. Alhamdulillah.